Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Waziri ya ɗaga masa hannu. Allah ya huci zuciyarka Yarima, Allah ya baka haƙuri. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ba jikin Asim ba, har ta cikin rawa take saboda tsawar da Abdullah ya masa, da fuskarsa babu annuri. Sai a yanzu ya gano kuskuren da ya yi na sa kansa cikin wannan matsalar. Idan har ya ƙaryata kansa, ya san dole a yi masa hukunci saboda ya yi wasa da hankalin sarki ne da kuma ɗan sarki, har ma da jama'ar fada gaba ɗaya. Sannan kuma za a tuhume shi laifin tada husuma a gurin walimar babban mutum kamar Abdallah. Bayan kuma haka kuma ne za ta nisanta da shi har abada. Idan kuma har ya rantse, ya san Allah ba zai bar shi ba, sai dai ya san Allah Algafurur Rahim ne, zai iya yafe masa idan har ya rantsuwar, idan ya koma gida sai ya tuba. Shine abin da yake sakawa a zuciyarsa. Kai ɗan talakawa, buɗe kai magana ko kuwa fada ta hukunta ka a yanzu, cewar ɗaya daga cikin manyan fadar a tsawace yana kallon Asim. Ni ba zan rantse ba, sai dai ita ta rantse saboda ita ta yi jayayyar cewa na sake ta, bayan kuma ban sake ta ba. Har ta je ta yi wani aure, ni da iya yadda nake jin labarin fadar nan an ce mai martaba mutum ne adali da kamanta gaskiya, shi yasa na yi ikirarin gaskiya ta saboda na san za a ƙwatar min haƙƙina. Da a ce wani sarkin ne saɓanin wannan babu abin da zai fito na yi wannan magana sai yana barta ga Allah, ya faɗa yana ƙoƙarin kwashe ƙafafun mai martaba saboda ya san nama ta rantse ba shi ba. Abin da ya buɗe baki ya magana mai martaba ya ɗaga masa hannu. Wannan maganar ta tsaya haka. Idan har muka tilasta wa wannan yaron yin abin da ba shi ba, domin shiga haƙƙinsa, don wannan fada mai adalci za ta ba shi damar shigar da ƙara kotu domin tantance wanda yake da gaskiya a tsakaninsu. Abba ya ɗaga hannu, sai Waziri ya ce, an baka dama farin mahaifi uba ga Gimbiya Naura. Abba ya kalli Naura ke kusa da Ummi zaune ya ce, mama na tashi ki oyola ki rantse. Babu wanda bai mamakin farcin Abba ga Namra ba, sai dai hakan ya karantar da kowa cewa gaskiyar ce Abba yake son ya buɗe. Namra kamar dama jiran Ummi ne kawai take sai ta miƙe tsaye ta nufi hanyar fita, duk da bata san hanyar da ta sara ta daban ɗakin ba, ko kuma wani gurin makamancin wannan. Hanyar da Ummi ta biyo da ita ta bi tana tafiya har ta fito fat ɗin. Sai barorin da ke tsaye harabar gidan suna sanya tufafi suka rugo da gudu suka zube ƙasan da suna kwasar gaisuwa. Allah ya taimaki Gimbiya, ko da wani abu da kike buƙata ne, ɗaya daga cikin su ta faɗa. Ban ɗaki za a kai na yi alwala zan yi, ta faɗa tana share hawayen da bata san sun zubo mata ba. Sai a wannan lokacin yana ta can Gimbiya sai suka shiga gaba tana biye da su har suka shiga faɗin Hajiya Shafa. A nan wasu bawaran ne suka zube suna dubar gaisuwa. Namra ta buɗe baki ta magana sai ga wata daga cikin bawaran ta riga ta. Allah ya taimaki Gimbiya Farida. Gimbiya Naura ta shiga ban ɗaki. Gimbiya Farida ta miƙe tana aje wayar da ke hannun ta riƙe Naura. Mu je ta nan. Tare suka shiga wani ƙaton ɗaki mai cike da kayan more rayuwa sannan ta kai ta bakin ƙofar banɗakin ta buɗe mata. Bismillahi amaryarmu ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Namra ta yi bismillah ta shiga sai da ta fara tsarki sannan ta yi alwala ta fito. A bakin gadon ta samu Farida zaune tana kallon ƙofar ɗakin kamar mai nazari. Zuwa ta ta riƙe Naura suka tafi tare, ita da raka ta har faɗin mai martaba sannan ta juyo ta koma. Sai wayoyin Namra take. Hasbunallahu wa ni'mal wakil Naura ta karanta sannan ta sa kafar ta shiga cikin falon. Duk kallo sai ya koma kanta, ita kuma dubanta yana gurin malamin fada da ke riƙe da Alƙur'ani fuskarsa da ruwa da alama shi ma ya alwala. Ƙarasawa ta ta karɓi Alƙur'anin ta riƙe tana kallon Asim ido cikin ido kamin ta kawar da fuskarta ta kalli malamin da ke karanto mata yadda za ta faɗa. Ƙur'ani ta ɗaga sama ta soma karanta rantsuwar kamar yadda malamin ya faɗa mata. Sai da ta rantse sau uku sannan a na ƙarshen ta ce, Ya Allah ka nuna min gaskiya tsakanina da shi. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da kowa ya faɗa yana girgiza kai. Asim kan idonsa ɗaya yake.
Tun sai suka ƙara fitowa waje, gumi ya soma fito masa ta ko'ina. Amma Namra, baki tsoron Allah, da gaske baki so? Yanzu dai kin rantse, ni ban sake ki ba, amma tunda kika rantse, amana za ta kama ki. Abin da Asim ya faɗa kenan, muryarsa na rawa kamar wanda ya ruɗe. Sai yayan mahaifinsa ya soma masa faɗa ta Allah wadan halinsa, sai kawai ya koma rantse-rantse. Wallahi baba ban sake ta ba, idan kuma har na sake ta, kada Allah ya tayar da ni a nan gurin lafiya. Kowa sai mamaki ya kama shi tsakanin ita da shi, waye mai gaskiya. Ita ta yi rantsuwa da Alƙur'ani akan hakan shine gaskiyarta, shi kuma ya ce idan har ƙarya yake kada Allah ya tayar da shi lafiya. Sai dai kowa ya san dole akwai wani abu da ya faru a ɗayansu wanda baya kan gaskiya. Tun da Namra ta soma rantsuwar, Abdul ya rantsa idonsa yana sauraron muryarta, zuciyarsa kuma tana cike da tsanar Asim. Maganar da malam ya fara ne ya sa shi buɗe ido. Tunda har Namra ta rantse akan ka sake ta, ya tabbata aurenta da Yarima Abdallah yana nan, idan kuma har akan ƙarya ta rantse to Allah zai nuna mata ishara. Dan Allah ba abin wasa ba ne. Daman ana samun irin wannan matsala idan miji yayi jayayyar shi akan sa shi ya rantsuwa ne. Idan kuma mata ta yi musun haka, akan sa ta rantse ne. Duk wanda yake kan gaskiya Allah ya sani kuma zai masa hukunci, saboda haka akwai aure tsakanin Yarima Abdallah da kuma Gimbiya Namra. Idan kuma har yana da ja akan haka, zai iya zuwa kotu saboda tabbatar da gaskiyarsa. Allahu akbar suka faɗa. Asim kuma ya girgiza kai yana kallon Namra, hawaye na bin idon sai ya ce, Da gaske ba za ki dawo gare ni ba kenan ko da kika rantse? Shi kenan na rasa ki har abada. Cikin wani irin zafin rai Abdullah ya miƙe tsaye, sai mai martaba ya ɗaga masa hannu alamar kar ya ce komai ko ya aiwatar da wani abu. Mai martaba ya gyaran murya yana kallon Asim. Yaro, ka gamsu da wannan hukuncin da aka yanke? Ya gyaɗa kai yana hawaye yana masa zuba. Na gamsu ranka ya daɗe, tabbas na yi kuskure. Yi mai duban sa gurin nan da ita ma hawayen take. Ina son ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah, zubar da cikin nan kika ko kuma ɓarewa yayi? Babu dalilin da zai sa na zubar da ciki Asim. Da a ce zan zubar, da na yarda na zaɓi zama da kai da na zubar da cikin kamar yadda ka buƙata. Cikin ya zube dalilin matsalar da nake da ita a mahaifata na rashin tsayuwar ciki. Murmushi yayi. Murmushi ta yi tana tuna lokacin da ya tilasta mata zaɓen cikin ko kuma aurenta, lokacin da yake ikirarin bai shirya haihuwa ba, yanzu kuma yana kan neman Allah bai bashi ba. A tunaninsa idan har Namra ta rantse to za a ce ta koma ɗakin ta ne. Yana tunanin kamar ya yi mata wayo da rantsuwar ba ta kama shi ba. Na gode mai martaba da ka saurare ni, Allah ƙara maka lafiya, ya faɗa kamar ba shi ba. Gaba ɗaya jikinsa ya yi la'asar, ya sadu da lamarin dan ya san ya rasa Namra har abada. Bayan kuma yanzu ne yake jin ma shi santa na sukar zuciyarsa. Ya san nan mai martaba ya yi masa da sauƙi ne, idan da aka je kotu shi za a saka ya rantse, duk da ya san Abdul ba zai ƙyale shi ba. Baba ku tashi mu je, ya faɗa yana fashewa da kuka. Sai dai suka miƙe tsaye jikinsu na rawa suka yi mai martaba sallama suka bi bayan Asim da ya riga su fara tafiya. Kamar jira aiki, yana kaiwa bakin ƙofar fita falon sai gashi ya yi mugun faɗuwa kamar wadda aka kwashe wa ƙafafu. Subhanallah ƴan uwan suka riƙa faɗa, suka ƙarasa da sauri suka kama shi suka tare tsaye, amma sai ya kasa tsayawa da ƙafafunsa. Suka murɗa kamar an shanye su. A nan kowa ya ƙara girmama Allah, a take ishara ta bayyana a kirarin da ya yi cewa idan har ƙarya yake kada Allah ya fitar da shi lafiya, ya kama shi. Da a ce ma shi ne ya rantsuwa kamar yadda Namra ta yi, da take zai faɗi ya mutu saboda ba shi da gaskiya. Da kama kama suka fitar da shi. Falon ya tsit kamar ba kowa, sai lamarin Allah suke jajantawa. Bayan kamar mintuna 10 mai martaba ya ɗaga kai ya kalli kowa da ke cikin falon ya ce, Allah kenan, ba a masa wasa. Wani lokacin ɗan adam na da rauni da gazawa da kuma izgili da gajen haƙuri, bayan ba mu wuce Allah ya ce mana ku mutu mu faɗi mu mutu ba. Ko da bai yi wannan izgilin ba, dole ne ya ga ba daidai ba saboda ƙoƙarinsa na raba auren sunna da kuma ƙoƙarinsa na saka aure cikin rikici. Na san haka zai faru, dole ne a cikinsu akwai mai gaskiya, walau ita walau kuma shi. Ina ɗaya daga cikin dalilin da yasa na hana Abdullah ya komai saboda za a iya duban shi kamar shi Abdullah baya da gaskiya ne ko kuma an zalunce shi, amma yanzu shi kansa ya san tsakaninsa da Allah ne ba da mu ba. Ƙara Allah ya musu sakamako da a ce nan aka cutar da shi. Na san zuciyarka ta kawo Abdullah za ka iya masa komai ido a rufe. Sai dai ko da yaushe ina yawan faɗa muku da kada ku cuci mutum. Ƙara ku bari shi ya cuce ka, kar ka yarda ka ɗauki haƙƙin wani ko kuma a ce haƙƙin wani yana kanka. Ubangiji yana yafiya amma baya yafe laifin wani akan wani. Kuma duk lokacin da ka ci amana ko haƙƙin wani ya hau kanka, zai yi ta cinka ne a dukiyarka da lafiyarka. Sannan kuma idan kun je lafiya Allah ya karɓa masa haƙƙinsa. Kowace rayuwa tana zuwa da jarrabawa, wani lokacin Aka gwada mutum don a auna imaninsa kuma a ga iya tawakkalinsa da haƙurinsa. A wanda duk haƙuri bai baka ba, to rashinsa ba zai baka shi ba. Da a ce ba ya haƙuri ba, da yanzu ba a kawo nan ba. Kuma daga ƙarshe ba za a ga abin da ake so ba. Ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka kuma ya kawar da wata fitina da za ta zo nan gaba. Allah ya muku albarka kuma Allah ya yi muku albarka kuma yau Namra za ki kwana a ɗakin ki da yarda Allah. Nasihar mai martaba ta ratsa zuciya da dukkan jiki wanda ke cikin falon. Tabbas mai martaba ya yi musu nasiha mai haɗe da wa'azi a lokaci ɗaya. Hajiya Sadiya ce ta riga tashi ta fice daga falon. Sannan Ummi ya tashi tare da Namra suka yi mai martaba sallama. Sannan suka fito. Jingine da mota suka samu Hajiya Sadiya tana hawaye. Har sun buɗe motar sun shiga sai Ummi ta ce a ɗan jira ta kamar ta san mai martaba zai aiko kiran Namra. Sai ga Waziri da kansa ya zo ya faɗa wa Ummi cewa mai martaba yana kiran Namra. So Ummi ta ce ta buɗe mata motar ta fito ta bayan Waziri. Falon da suka fito suka koma, sai dai wannan karan babu kowa sai Anti Amarya da Abba. Da alama mai martaba ya ba su dama su tattauna ne. Waziri ma yana kawowa bakin ƙofa ya kama gabansa. Ƙarasa Namra ta cikin kwata faɗa jikin Anti Amarya da ke murmushi ta rungume ta. Mama na kenan, kin ga rayuwa, wannan duk sharar fage ne, alamu ne na rayuwar jin daɗi da farin ciki tana nan tafi. Allah ya miki albarka. Bayan abin da Abba ya faɗa sai Anti ta ɗora da nata nasiha akan rayuwa da kuma zaman aure, kamar yadda ta yi mata a can gida. Abba ma sai da ya ƙara mata da wani abu, sannan suka mata sallama saboda yau za su koma. Ai kuwa nan Namra ta samu musu kuka kamar za su yi rabuwa har abada, har Anti sai da ta yi kuka. Sai da Ummi ta shigo, ta fito da ita sannan ta tsare ta kukan da take. Sai dai Hajiya Sadiya kan har aka koma gida kuka take. A mota Hajiya Mai ke ce mata ta bar sa da Allah, ai ga amana nan ta fara kama shi. A tananta Hajiya Sadiya tana kuka ne saboda ƙazafin da Asim ya yi mata. Ko da suka isa gida ana shirye-shiryen fara walimar, Ummi ta shirya ta yi. Wasu tufafin Ummi ta ɗauko Manara, sannan aka ƙara mata make-up cikin ƙanƙanin lokaci, ta canza mata kamanni zuwa na amare, sannan aka ɗaura mata ɗankwali. Fauza da Halima ne suka riƙa hannun Namra suka fito da ita gurin walima suka zaunar da ita a muhallin da aka tanada don zaman amarya. Kowa ya fita zuwa gurin walimar banda Hajiya Sadiya da ke ƙunshe cikin ɗaki tana aikin kuka. Sai kuma Ummi da ke cikin gida tana gyara wasu abubuwan da sai da Hajiya Sadiya ta tabbatar da hankalin kowa yana can gurin walimar, sannan ta tsaya ta fita ta bar gidan gaba ɗaya. An yi walima lafiya kuma an tashi kowa na son barka da yabawa. Bayan mutane sun watse ne Ummi ta sa Namra a mota ita da su Maryam da Raihanatu da kuma Goggo Ramatu aka maida su masaukin su tare da sauran mutanen da suka zo walima. Bayan sun koma gidan yaro take labarta musu abin da ya faru. Asim. Babu mai mota a cikin su kasancewa mai martaba shi ya aika aka ɗauko su har Asim ɗin. A dole ta sa sai da suka fita masarautar gaba ɗaya sannan suka samu Napep suka hau. Sauran kuma suka hau wata Napep ɗin. Ana shawarar inda za a kai shi. Wasu ce asibiti kuma su ce gida ya kamata a bar shi. Albashi sai a fidda masa kwanon rantsuwar da ya yi. Da ƙyar aka shiga Napep ɗin da shi saboda ƙafafunsu da ba sa tafiya. Ko da suka isa fita da wahala yake saboda shi kaɗai ya san abin da yake ji a jikinsa. A falon amarya aka ajiye shi, a take ta ba da kuɗi aka je aka siyo gero aka cire masa kono, sai da abin da ba su gane ba shine ya bai rantsuwar ba. Shi izge ne na cewa kada Allah ya tashe shi lafiya idan har ƙarya yayi. Babu irin kukan da Mariya ba ta yi ba, sai Nana zancen take wai daman ta san haka zai faru tunda ya ce bai sake ta ba bayan kuma ya sake ta. Gadon har rana ta faɗi babu wani sauyi ya sa suka ɗauke shi zuwa asibiti. Ana kiran magariba aka ba shi gado, likitoci suka shiga ba shi taimakon gawa saboda sannan suka taru suka tura shi ɗakin hutu, allura suka masa, a nan ya samu bacci. Ƙarfe 9 daidai aka fara jera motocin ƙofar gidan da su Namra suka wato masaukin su. Hajiya Shafa da wasu familin mai martaba suka shiga ciki suka yi bikon amarya da kuɗi da kuma siyayya. Ana buɗe aka fi da Namra tana cikin liyafa, fuskar ta a lulluɓe sai ƙamshin turare take. Boronta suka buɗe mata mota ta shiga, sai aka mai da ƙofar motar aka rufe. Sai sauran suka shiga sauran motocin aka kama hanyar gidan mai martaba da ita. Lokacin da aka shiga da ita fadar mai martaba na sheƙe da mutane da kuma talakawa. Sai ta yi gaisuwar ban girma ga mai martaba ya masa addu'a, sannan aka shiga ɗakin ɗayar matar ta yi masa addu'a, sannan aka yi canjin mutane da wasu mutane da suka je bikonta ba su raka ta ɗakin ta ba. Ko da aka isa da ita ɗakin 11 har ta gota babu wanda bai mamakin ganin irin gidan da aka kai ta ba, duk kuwa da kasancewar dare ne. Ba ka iya tantance shi da rana saboda hasken da gidan ke da shi. Yanayin gidan ko fenti da kwalliyar gidan duk irin na masarautar nan ne. Ya yi wani abun burgewa kuma yadda ake ƙawata gidan da komai fari kamar fentin gidan, wato furnitures da aka zuba wa Namra, komai fari ne har da labulayenta.
Da center carpet. Kai har agogon bangon ta fari ne, duk inda suka yi masu kyamara na biye da su suna ɗauka. Tun farkon fitowar ta har zuwa gaisawa da kuma kawo ta gidan. A ɗakin da ya fi kowane haɗuwa aka kai ta, kasancewar ɗakuna biyar ne a gidan, kuma a kowane sai aka saka masa kaya. Sai ta hau tsakiyar gadon ta zauna kanta lulluɓe da mayafi. Wasu daga dangin ango suka mata Allah Allah ya sa albarka suka fita, sannan wasu daga ‘yan uwanta suka kama hanya. Sai aka bar Maryam kawai sai Raihanatu da kuma wata ‘yar uwarsu Husaina. Bayan kamar minti 30 sai suka koma jin busa algaita da kyari irin ta ‘ya'yan sarakuna. Shi ma mai nasa bidiyon yana biye da shi yana ɗauka har aka shigo da shi cikin ɗakin, sai ya zauna bakin gado yana ƙamshin turare. Fuskar ta rawani kamar mahaifinsa. Abokinsa sai zolayarsa suke, shi ko baki har kunne. Nasiha suka musu akan zamantakewar aure da kuma haƙuri. Masu auren cikin sai zolayar samarin suke, wasu kuma na zolayar Abdul wai ango zai sha mai. Sai suka ga 12 ya gota sannan suka soma musu addu'a da fatan alkhairi, sannan suka saka Maryam da waɗanda suke tare gaba. Har wasu na cewa suna son Maryam, a budurwa ce. Bayan abokansu sun wuce, Abdul ya tashi ya rufe ƙofar falon ya dawo ɗakinsa, fuskarsa da murmushi, rawanin kansa ya fara cirewa ya aje sannan ya cire babbar rigarsa. Ya tashi ya rufe ƙofar falon ya dawo ɗakin fuskarsa da murmushi, rawanin kansa ya fara cirewa ya aje sannan ya cire babbar rigarsa. Amarya ta wuce kowace amarya mai tsada. Ya kai hannu zai yaye gyalenta sai ta matsa baya ta ƙara jan gyalen ya sauko. Matsa ya kusa da ita ya sake miƙa hannu zai sai ta kauce hannunta mai zaren lalle ta zuro masa. Murmushi ya yi ya sa hannunsa aljihu ya ɗauko wani ɗan ƙaramin box ya ɗora mata saman hannu, sai ya miƙa hannu ya yaye mayafin, idon ta a fuska ta ɗauke da murmushi. Har da idon sai na siya. Ai ka ce wannan amarya ta fi kowace amarya tsada. Murmushi ya sake yi sai ya cire tsadaddan agogon hannunsa ya ɗora mata saman hannu. Sai a lokacin ta buɗe ido ta saka su cikin nashi, haƙoranta a washe. Kin manta ban siye murmushin ba? Magana ma ai baka siya ba. An yi maka nasiha ne kawai. Hannu ya kai ya riƙe gefen fuskarta yana shafa shi da babban yatsansa. Godiya ga Ubangiji da ya mallaka min wannan halittar. Da ya mallaka min wannan halittar, lallai na fi kowane namiji sa'a a duniyan nan. Kana koɗa namara da yawa, har kana sa tana jin kamar ta fi kowace mace zama sarauniya. Na haɗu da mata da yawa a ciki da wajen ƙasar nan, amma babu wacce ta sace min zuciya sai Namara. Limshe ido ta tana murmushi, box ɗin ya amsa, ya fidda zobe mai kyau, ya kama hannunta ya saka mata. I love you so much, Abna. Na gode sosai. Matsa ya kusa da ita. Godiya kawai? Ai Hausawa na cewa yaba kyauta tukuici. Ta rufe fuskarta domin ta gano ma'anar zancensa. Shi ma dariyar ya yi za ta ƙirjinsa ya rungume, a hankali ya sauke numfashi ya ɗora kansa saman nata. Gano komai nake kamar a mafarki, ina ganin komai kamar ya zama mafarki. Ina tuna lokacin da na fara ganin ki, irin halin rayuwar da na shiga saboda ke, kuma gashi yanzu komai ya zama tarihi, insha Allah ni ne mijinki, ke kuma matana har a aljanna. Lafewa ta yi a ƙirjinsa kamar babu wanzuwarta a doron ƙasa. Gudun zuciyarta take saurara tana auna yadda nata zuciyar ke hawa da sauka tare da nashi. Sun daɗe ya haka sannan ya ɗago ta ya mata kiss saman ido. Kar ki ban bacci saman jiki, ki sa na karye. Ta dariya tana bugar masa ƙirji. Zafi ya faɗa yana kanne mata ido ɗaya. Shi ya fara sauka saman gadon sannan ya miƙe mata hannu ta riƙe ta sauko ƙasa suka shiga banɗaki tare. Shi ya fara alwala sannan ya taimaka mata ita ma ta yi suka fito. Sallaya biyu ya shimfiɗa, ɗaya a gaba ɗaya kuma tana baya da shi kaɗan. Mayafinta ya ɗauka ta rufe jikinta kasancewar faffaɗa ne kuma mai kauri. Yana gaba tana biye har suka yi fa'a biyu sannan suka sallame. Hannunsa ya ɗaga ya riƙo kwararo mata addu'a tana amsawa da amin sannan suka shafa sai ya juya ya kalle ta. Hajiya, akwai wata sunnar bayan wannan? Ta zare masa ido sai ta girgiza masa kai alamar a'a. Dare ya tashi ya ɗauko leyoyin da ke gefen gado ya kawo gabanta. Ya aje sannan ya fita daga ɗakin gaba ɗaya. Bai ɗauki dogon lokaci ba sai gashi ya dawo da plate da cup ta aje a gabanta. Sannan ya zauna ya ja ledar ya buɗe ya fidda ƙatuwar kaza ta ɗora saman plate ɗin. Sai ya mayar da raguwar kajin a gefe. Ya buɗe madarar ya zuba a kwaf ɗaya sannan ya sa hannu ya ɓari kazar ya soma kai mata a baki. Kawar da fuskar ta tana murmushi. Ki taimaki bawan Allah ki bar shi ya ciyar da ke a wannan daren da ya fi kowane dare muhimmanci da daraja a gare shi. Na hutar da kai, zan iya wannan aikin. A bana son hutun ne. Idan dare ya rula, ke da kanki zaki min kukan gajiya kina neman na hutar da ni. Amma ba yanzu ba, yanzu ai ba aiki nake ba. Ta ɗan fidda ido tana kallon sa sai ya kanne mata ido ɗaya. Ba shiri ta buɗe baki tana mamakin yadda yake ƙoƙarin faɗa maganganu kai tsaye.
Hakan ya bashi dama saka mata naman a baki. Cikin so da ƙauna ya riƙa bata, sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya tilasta mata ita ma ta bashi. Dole ba san ranta ya so ba. Bayan sun ƙare ya kwashe plate ɗin ya buɗe wadara ya fidda kayan bacci kala ɗaya amma na maza da mata. Na matan ya miƙa mata, shi kuma ya shiga ƙoƙarin zame kayan jikinsa ya canza zuwa na bacci. Sai ta zaro ido. Wai nan zaka canza su? To me? Na ga an zama ɗaya. A'a da saura. Bari na baka guri ka canza. Wani shi murmushi yayi har da cije baki. No, ba sai ki fita ba, bari na baki guri ki canza, ni kuma sai na canza a wani ɗakin ko? Kina da gaskiya, ai ba mu zama ɗaya ba amma mun kusa raba gari. Ya fice yana dariya kamar ba shi ba. Yana fita ya ɗauki kayan bacci da zuma canzawa, sai ta ga ɗan ƙaramin wando sai wata cikar riga iya cibiya sai kuma babbar mai kamar rariya wacce ta saka ta rufe jikin gaba ɗaya. Mayar da kayan ta aje gyalenta ta ƙara rufe jiki. Shi ma irin kayan baccin ne a jikinsa. Ita wannan ficiyar riga a jikinsa yake tana kallon su gaban ta ya mugun faɗuwa, ta razana sosai kamar ba taɓa ganin namiji a waje ba. Yana doso inda take ƙanshin turaren da ya saka ya da dukan hancinta. Ko da ya ƙaraso kusa da ita, rufe ido ta ta yi. Ganin numfashinta har rawa yake. Baki canza kayan ba, da wannan zan kwanta, ta faɗa ba tare da ta buɗe idon ba. To tashi ki hau gadon ki kwanta. Na fi jin daɗi a ƙasa. Ƙasan za mu kwanta kenan? A'a. Sai ya kwanta saman gadon, ni na kwanta a ƙasa. Duk wani da suke bata yarda ta buɗe idonta ba, shi kuma ya lura da hakan. Duk abu nan, kar ki tauye kanki. Ni ba baƙon tsanani ba ne. Ta yaya zan zo da takura masu gida? Idan kina son kwanta saman gadon ki kawai ki kwanta. Ta yi saurin kwantawa a gurin. Ni ko gidan ƙasa ne, ko ni ko a gida a ƙasa nake bacci. Ya ɗaga gira ɗaya ina sai ya tabbatar da gaske take, ya sauko da bedsheet ɗin ƙasa. Tashi a shimfiɗa, don Allah Bello ka bar ni nan. Ta faɗa kamar mai shirin kuka, sai kawai ya murmushi mai da bedsheet ɗin saman gado ya jefa mata matashin kai. Gashi nan, har na matso kuma ki ce wani abin zan miki, amma kin san shure-shure baya hana mutuwa ko? Sai a lokacin ta buɗe ido ta ɗauki filan da ta tare kanta da ta rufe da gyalenta. Hannu ya kai gurin kan bed ɗin ya kashe wutar ɗakin, wani tsoro ne ya ƙara baibaye ta. Kwata-kwata ta manta da irin rayuwar da ta yi a gidan Asim, ta fi jin sakewa da shi fiye da Abdul ɗin, wataƙila saboda yana da yanayin halittar su ba gaba ɗaya ba ce ba. A kunna wutar mana, bata ƙara ta rufe baki ba ta ji mutum a bayanta, ya sa duka hannayensa ya rufe jikinsa ya rungume ta. Sai ya kawo bakinsa daidai kunnenta, ba wani abu da zan miki, kawai dai ba zai yi na kwana da mace ɗaki ɗaya ba kuma a ce mun raba gado ba, kawai ina son in ji ki ne a jikina, shikenan. Dole ya gunɗe bakinta ta rintsa ido tana jin yana ɗan taɓa ta amma ta haƙura har bacci ya gaba da ita. Washe gari ta riga shi tashi saboda bacci rabi da rabi ta yi. Ko da aka kira a salatu idon ta huɗu ba ma biyu ba. Tana yunƙurin tashi sai shi ma ya tashi saboda tana a ƙirjinsa ne. Da wani numfashi yana ji balle ko motsinta. Sai da ya fara shiga banɗaki ya yi wanka da alwala sannan ita ma ta shiga ta yi alwala. Tare suka yi sallah sannan ta koma bacci. Shi kuma ya buɗe Ƙur'anin da ke cikin wayar sai ya soma karatu. Ba shi ya tashi daga gurin da yake ba sai da aka buga masa waya aka sanar masa an aiko masa da abinci. Wannan karon Ammi bata aiko masa ba saboda ta san za a aiko masa daga gidan mai martaba. Sai da ya zuba abincin sannan ya shiga ɗakinta. Zaune ya same ta a gurin da ta yi baccin tana kallon ƙofa. A titi daga jin motsin kuloli har kin tashi, dariya ta yi. Ai ba kai aka kawo mu abincin ba, ni aka aiko ma. Ai ba kai aka kawo abincin ba, ni aka aiko ma. Yanzu aikin da baki ko? Ya kai ya kwaikwaye ta yana wani girgiza kai da wani kashin murya, ya miƙa mata hannunsa. Zo nan mu je ki wanke bakinki. Kamar wata ƙaramar yarinya haka ta miƙa masa hannun ya taso ta da kanshi ya wanke mata bakin. Bayan sun gama ya ɗauke ta ya kai ta dining. Kai ashe nauyi ne da ke, na ji kamar jijiyoyi na su katse, ya faɗa yana dariya, shi ya bata abincin sannan ya ba a kansa. Ko da 12 ta yi daga ita har shi duk sun shirya cikin farin yadi mai kamar shadda sky blue. Tana gaban madubi tana kwalliya ya ƙaraso kusa da ita ya ɗauki sarƙa ya saka mata sannan ya juyo da ita ya kalle ta. Kin yi kyau abu nan, faɗa min ma'anar sunan nan. Bakin sa ya kai dai nata ya haɗe ya fara tsotsa. Jan bakin da ya shanye sannan ya ɗauke bakin sa ya mayar gurin hancinta. Idonsa kamar mai jin bacci, ita kuma ta lamshe idonta. AB Abdullahi Nam Namra Abnam. Murmushi ta buɗe ido tana jin yadda danshin yawunta ke zaga ko'ina a bakin na bakinta. Shi ma murmushin ya mayar mata. Ya sa yatsunsa ya riƙe lips ɗinta yana murzawa a hankali cikin hikima ya zura mata manonin cikin bakinta ya riƙa wasa da harshenta. Zan je na gaishe da su mai martaba da Ummi. Ya faɗa yana kallon ta sannan ya zare hannunsa daga bakinta ya miƙe tsaye yana saka yatsan cikin bakinsa ya tsotse yawun. Allah ya tsare, ta faɗa tana tsotsaye harshen nata.
Sai kawai ya sa mata dariya ya zuba hannayensa aljihu ya fice zuciyarsa cike da farin ciki. Bayan fitarsa da 'yan mintuna su Maryam suka dawo saboda su yi masa sallama. Da gora kayan da suka tara suka cinye suna zuriyar Naura da ke ta aikin kuka wai za su je za su tafi su barta. Sai da ta fara biyawa gurin Ummi ya gaishe ta sannan ya wuce gurin mai martaba. Wannan karan har da mai martaba gurin jansa. Ango ango, wata kunya ce ta kama shi sai ya zauna ya kasa haɗa ido da mai martaba. Cikin girmamawa suka gaisa sannan mai martaba ya ce, "Ban sani ba ko matarka ba ta da buƙatar bori, shi yasa ban aika mata da su ba. Idan ka shawara da ita ta ce maka tana buƙata sai ka faɗa min." Godiya muke mai martaba, Allah ya ƙara lafiya, amma ni ina tunanin ba sai an kawo mana su ba saboda ba a nan za mu zauna ba. Hutun da suka bani na sati 2 dole a Abuja zan koma da ita, kuma ga karatun da take a Sokoto. Sauran wata 7 ta ƙare diploma, hakan na da kyau. Amma ka sa ido kan rayuwa, babana. Kana da maƙiya da yawa, matarka ma sai ka yi taka tsantsan. Ni kana a yanzu hankalina zai fi kwanciya idan kana Abuja fiye da a ce kana nan kusa da 'yan uwanka. Saboda za a yi amfani da su a cutar da kai ko kuma a cutar da matarka. Duk da bana jin akwai wanda zai sake yin yunƙurin sake aikata abin da Hajiya ta yi yunƙurin aikata maka. Wace Hajiya mai martaba? Hajiya Karima matar ƙaninsa. Ita ta sa waɗanda 'yan bindigar yunƙurin halaka ka saboda ita da mijinta suna tunanin idan bana rayuwa babu wanda ya dace ya hau sarautar Katsina sai mijinta. Ni kuma ina tutiyar kai ne zaka yi min mulkin garin Katsina ko da bana raye. Mai martaba, ina ka samu wannan labarin? Abdullah kenan. Ai babu komai, nakan sa ido akan yana, balle kuma kai da mahaifiyarka ba ta cikin gidan nan tun daga lokacin da aka maka wannan aika aikar tunani na ya bani daga waje ba daga waje ba ne, sai dai ko daga cikin gida ne, saboda bana tunanin ina da wasu maƙiya bayan a cikin familin mu kuma akan masarautar mu. Hakan yasa na zurfafa bincike da ta ƙarƙashin ƙasa, sai gashi wayan da ke aikata gurin yin abin ya same ni a nan cikin fadar nan ya faɗa min komai. Wannan yasa ya tara su ita da mijinta da dukkan familin su na gargaɗe su a lokacin da hankalinka yana gurin amaryarka, shi yasa ban faɗa maka labarin ba. Abdullahi ya murmushi yana auna irin sanda mai martaba yake masa. Babana, idan na kalle ka nakan ji daɗi, na san ko bana raye kai mutum ne zaka iya riƙe gidan nan kuma ka riƙe ƴan uwanka. Iyakar soyayya da zan nuna maka na tarbiyyantar da kai ne, da baka ilimi kuma na baka duka. Yanzu addu'a ce kawai zan bi ka da ita. Allah ya maka albarka. Amin mai martaba, na gode, Allah ya ƙara maka imani da lafiya. Amin. Daga haka suka ɗauko wata fira na familinsu da kuma sarautar Katsina, bai bar gidan ba sai la'asar. Bayan sun yi sallah azahar suka yi shirin tafiya, aiko na bata ƙara tsare su da kuka. Tun suna juriyarta sai da ta saka na Maryam ma ta yi kuka. Isowar familin Abdul waɗanda suka zo ganin amarya ne ta sa ta tsare ta kukan har suka samu suka tafi. Mota mota suka yi zuwa ganin ta, kasancewar wasu za su tafi wasu kuma gobe, har na ɓangaren Ummi wasu ma na kan na nan suka yi sallar magariba, ana kiran sallar isha suka fice. Ko da Abdul ya dawo tare ba ta cikin daɗin rai, shi ma kamar jira take yana taɓa fuska ta faɗa jikinsa ta fashe masa da kuka. Dama ya san za a raina saboda ya samu labarin a fadar mai martaba cikin mutanen da suka kawo ƙara suna cewa tare za su koma gaba ɗaya. Oh, an tafi an bar ‘yar mamarta, ya faɗa yana zama kujerar riƙe da ita. Bari na kira miki mamanki, ya fidda wayar sai kira Ummi ya miƙa mata, ba ko kunya har da faɗa mata wai kuka take masa su Maryam sun tafi sun bar ta. Ummi ta yi dariya, aure ai haka yake. Aure ai ya gada haka, ki haƙuri kin ji ta, duk abin da ya miki ki faɗa min. To Ummi, na gode, Abdul ya karɓa wayar. Mai martaba ma haka ya faɗa, wai idan na mata abu to ta zo ta faɗa masa. Ni idan ta min wa zan faɗa wa? Ai mata ba su laifi kuma su ‘yan gata ne, shi yasa kai duk abin da ta yi maka sai ka yi haƙuri ka haɗiye. Na ta masa galo, shi kuma ya kama kunnenta ɗaya ya murɗa. Ummi, sai da safe tun da ‘yarki kika shigarwa, da kai zan shigarwa dan baka da kunya ƙato da kai, Allah ya shirya ka. Ta katse kiran, shi kuma ya sa ɗayan hannun ya riƙe kunnenta yana ƙara murɗawa. Wallahi da zafi, ta faɗa cikin shagwaɓa, sai ya saki kunnen yana dariya. Gowa bakin ke sake mangwalo. Dariya ta yi ta yunƙura ta tashi sai data ta faɗa jikinsa. Hannunsa ya sa cikin rigarta yana ƙoƙarin taɓa ƙirjinta da ke tada mishi hankali tun jiya. Ina za ki je? Ta yi shiru babu amsa. Shi kuma bai fasa abin da yake ba. Nutsuwa ta tana karɓar saƙon da yake aika mata. Har ga Allah tana jin daɗin yadda hannunsa ke zagaye rigarta kamin ya ɗago fuskar ya haɗe bakinsu. Yadda riƙa tsotson mata harshe ya sa ta sake jikinta gaba ɗaya tana sauke numfashi a hankali. Kamar wasu tun tana wani abu. Kamar wadda ta tana wani abu sai ta zabura ta miƙe tsaye, wani kallo ya mata. Idonsa sun kaɗa kamar ba shi ba. Jikinsa har rawa yake yana miƙewa tsaye ta matsa baya. Ba a taɓa min irin wannan wasan ba, kar ka soma yanzu abin nan please. Ya faɗa a wahale sai ya ƙara matsawa baya tana murmushi. Ban yi sallar isha ba kuma wanka zan yi. Rintsa ido ya faɗa saman kujera na cizar baki.
Da dariya kita ta wuce ɗakinta, ta yi wanka, sannan ta yi sallah. Wasu kayan bacci ta fito masu abin arziki ta saka, sannan ta ƙaraso gaban madubi ta soma shafa mai. Tana cikin shafa man ne ya shigo sanye da nasa kayan bacci kamar jiya, sai dai waɗannan farare ne. Kallo ɗaya ta yi masa a madubi ta kau da kanta. Mai da ƙofar ɗakin ya rufe, sai ya ƙaraso gaban ta ya durƙusa har ƙasa ya kama ƙafarta ya yi mata kiss. Tun daga kan ɗan yatsan ta ji abu ya tsikara mata har cikin gashin kanta. A take gashin jikin ta ya tashi ba shiri ta rintsa ido. Hakan ya bashi damar luma babban farcen ƙafar ta cikin bakin sa ya tsotsa kamar wani mai shan sweet candy. Ji ta kamar za ta iya bashi abin da yake buƙata a yanzu. Ji ta kamar ba ta iya bashi abin da yake buƙata ba a yanzu. Kuma ba ta iya hana shi ba. Sai kawai ta miƙe tsaye da sauri, duk idonta a rufe yake, sai kawai ta ji ya rungume ta yana ɗaukar numfashi. Zafin jikinsa ne ya riƙa ratsa nata jikin, hankali ya ɗauke ta ya kwantar saman gado ya saka bakinsa cikin nata yana shafa fatar jikinta. Tana ji tana gani ya raba ta da kayan jikinta. Yana arba da ƙirjinta ya sauke wani irin ajiyar zuciya, sai ya kai hannu ya kashe wutar ɗakin, sannan ya zame nasa kayan baccin. Asuba ta gari. Sun makara gurin sallar asuba kasancewar ba su yi bacci da wuri ba, mai especially mai nama da bacci bai mata daɗi ba gaba ɗaya. Da asubar ma sai da taimakon sa ta tashi, azabar da ta ji a wurin Abdul ya fi wadda ta ji a daren farkonta da Asim. Cikin ruwan zafi ya zauna da ita yana rage gasa mata jiki, sannan ya miƙa mata buta ya riƙa mata ta yi wankan tsarki, sannan ya naɗa ta cikin tawul suka fito. Ba tare da shi ya ɗaura tawul ɗin ba kasancewar ɗaya ne a banɗakin, sai da ya aje ta saman gado sannan ya ɗauki rigar baccinsa ya ɗaura ya fito. Ya nufi ɗakinsa. Da hasbinallahu da inna lillahi ta yunƙura ta saukar saman gadon ta buɗe wardrobe ta ɗauko doguwar riga ta koma ta zauna tana gantsara baki. Sai ga Abdullah ya shigo ya ƙaraso kusa da ita, da sauri ya riƙe rigar ya saka mata. Bayan sun yi sallah ta koma saman gado ta kwanta, shi kuma ya buɗe Ƙur'ani cikin wayar sai ya soma karatu. Wannan karan bai daɗe yana karatun bai aje wayar ya koma bayan Nawar ya kwanta ya rungume ta. Wani irin daɗi yake ji a lokacin farko a rayuwarsa ya kusanci hayalinsa. Ciwon cikin da yake fama da shi yau ya kau. Yana jin daɗi sosai. Namar ta kashi duniyar da bai taɓa farkin zuwa ba, ya ji daɗin da bai taɓa jin a rayuwarsa ba. Ba su farka ba sai da aka kawo musu abincin safe kamar jiya, sai dai yau kam ba su karya ba sai 12 na rana. Baccin wahala Namar ta riƙa yi, tana farkawa ta fara zuba masa shagwaba tana riƙe masa jiki. Shi ko duk ya biya su ce yana tarairayarta. Bayan kwana 2 abubuwa sun ɗallafa, Ummi ta shirya ta je gidan Hajiya Sadiya tun lokacin da abin ya faru ta kasa natsuwa. Zuciyarta na nuna mata kamar akwai ƙamshin gaskiya abin da Asim ya faɗa mata. Ta yi sa'a tare da ita a gida, sai dai ba cikin yanayin jin daɗi ba da walwala ba. Sama sama suka gaisa da Ummi tana wani motsa kanta kamar mai jin kunya. Ummi na lura da ita amma sai ta kamar bata kula da bata ɗora da zancen da ya kawo ta. Na kasa nutsuwa da maganar ne da yaron nan ya faɗa a gaban mai martaba. Me ya gaskiya a ciki? Babu kuma Zuwaira, ƙarya ce yake min. Kin san halin mutanen yau, ka saka musu da alkhairi su kuma su maka sharri. Ba na son ki ɓoye min komai Hajiya, ni yar uwarki ce. Ko za ki ɓoye wani ba za ki ɓoye min ba. Ba ni kaɗai na ji wannan magana ba, amma na fi kowa damuwa. Na san ko zai miki ƙazafi, ba zai miki na wannan ba. Jikin Hajiya Shafa ya mutu sosai, tabbas waɗanda ke son ka ne kawai zai damu da kai. Sai dai me ba ta tana za ta buɗe sirrinta gurin da ake ganin ƙimarta. Gaskiya ne, amma ba na son labarta miki kuma daga abin da baki sani ba. Rufe wannan sirrin zai fa buɗe shi alheri. Kina tunanin kamar zan labarta wani abin da kika aikata? Idan labarta miki, za ki daina ganin mutunci ne ko kwana kwaɗan kuma ya rage min a duniyar nan saboda sun faɗa min lokacin da zan mutu. Hawaye sun soma zariya a kumatunta. Mu kaɗai muka rage, iyaye duk sun tafi. Idan ban kula da junanmu ba, wa zai kula mana? Zumuncinmu da muke kula daga kanmu zai fara, sannan 'ya'yanmu su ɗauka. Ba zan iya rubuta miki komai ba saboda babu amfanin faɗa miki komai, na san Allah ba zai yafe min ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shirka kika aikata Hajiya? In ma shirka ce da zan iya tuba na gyara imani na kuma na koma ga Allah ya yafe min. Wannan fa Allah ba ya yafe wani laifin wani. Na lalata da yawa, na sarautar da rayuwar mutane da yawa ciki har da ‘ya'yana da mijina. Sai ta kasa ƙarasawa ta fashe da kuka. Umma ta fashe da kuka. Jikin Ummi ya yi sanyi sosai har ta rasa abin da ta ce mata, jiki ba ƙwari tashi ta ɗauki jakarta ta fice. Ai na faɗa miki faɗin ki ba shi da amfani. Za ki daina gani na da mutunci. Za ki daina gani na kamar wata dabba ko aljanu. Ban daina ganin ki a mutum ba Sadiya, kowa baya wuce ƙaddararsa, rayuwa tana zuwa mutum ne ta yadda Allah ya tsara masa da kuma yadda shaiɗan ya ƙawata masa. Zan kasance mai miki addu'a da kuma riƙe sirrinki. Sai dai ina baki shawara ki gyara tsakaninki da Ubangiji domin shi mai yawan gafara ne mai rahama. Daga haka Ummi ta sa ka tafi zuciyarta cike da tausayin ‘yar uwarta. Fashewa Hajiya Sadiya ta yi da kuka, tabbas Rayuwa tana tafiya ne ta yadda Allah ya tsara da kuma son zuciya. Da a ce ta yi haƙuri da bata shiga wannan rayuwar ba, saboda Allah ya ƙaddarta ta samu abin da ta samu, sai da ya danganta da imaninta da kuma gajin haƙurinta. Abin da duk Allah ya rubuta ka same shi sai ka same shi, sai dai ya danganta da yadda mutum ya yi haƙuri. Idan kuma ya gujin haƙurin ya zo maka ta haram, idan kuma ka yi haƙuri ya zo maka ta halal, amma tabbas abin da Allah ya rubuta naka naka ne. Bai yarda shigar da shi kotu ba kamar yadda ita ma Yasmin ɗin ta so ganin ya iya ba ta takardar sakinta. Tunda Ummu ta ga takardar ta sa ya rubuta mata takardar sakin yana kuka ta aika mata. Uzair yana son Yasmin amma babu yadda ya iya tunda ta zaɓi rabuwa da shi. Shi kansa ya san yanzu babu wanda zai zauna da shi sai mahaifiyarsa. Wata 5 da faruwa haka wata larurar ta sake samun ta yoyon kashi a dubura. Daman tun last year ya fara wannan abin, maganin da yake sha ne yasa abin ya tsaya masa. Yanzu kam babu magani kuma ga zaman keke wanda ya zame masa jiki. Tun da kullum a nan yake zaune, a yanzu ne kowa ya ƙara tabbatar da gaskiyar abin da Namra ta faɗa. Na da labarin ɗaurin auren Namra ya same shi, ya yi kuka har sai da idonsa suka canza kala. Tabbas ya san ya cuci yarinyar, sai dai ba haƙƙin ta ne kaɗai yake bin sa ba. Har da saɓa wa Allah da ya yi, saboda ya tsallake iyakarsa, ya aikata laifin da Ubangiji ya hana bayansa tsarkaka su aikata, ya san baya cikin bayan Allah na gari. Kai sai da wata rayuwa gara babu, yau gashi baya da amfana da kanshi da komai, ga kuma kunyar duniya ta ishe shi. Ƙannensa ma ba su da lokacinsa, mahaifiyarsa ce kawai take kula da shi, ita kanta ta ga abin ya yawa sai ta nemo mai kula da shi. Ana biyan ta duk ƙarshen wata saboda ragewa kanta wahalar ita kaɗai.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.